Menene alaman Allah ya karɓi aiki? Sai ya ce nisiyanuka iyahu wanqita'uka anin nazri anhu bil kulliya. Ka mance da aikin kuma ka bar kallon aikin gaba ɗaya. Ma'ana aiki ka bar tuna cewa ka aikata aiki kaza. Shi yasa na sha faɗa mana cikin karatuttukan da muka yi a baya, aikin da Allah yake karɓa da yawa aiki ne da a zuciyarmu ba mu jin wani babban aiki ne, saboda shi Allah babu ƙaramin aiki a gurinsa in dai ya karɓi wannan aikin, sannan kuma babu babban aiki a gurinsa in bai karɓi wannan aikin ba. Daidai da kawar da ƙazanta a hanya, in Allah ya karɓi wannan aikin sai ka ga an zo da fejin littafin ayyukanka gaba ɗaya, duka gaba ɗaya riya ya shiga cikinsu. Amma wata rana ka kawar da dutse a hanya, a zuciyanka baka jin kayi wani aiki ne, amma kuma Allah ya karɓi wannan aikin. Shine nisiyanuka iyahu, kamance da aikin, wanqita'uka anin nazari ilaihi bil kulliya, ka yanku ga barin ganin ayyukan gabaki ɗaya. To wannan alama ne na cewa Allah ya karɓa aikin. Ma'ana kaya aikin, baka san ma wani ya san kaya aikin, baka neman a yabe ka akan aikin, baka neman a gode maka akan aikin. Kawai innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin, jikan manzon Allah dan Sayyiduna Al-Hussein, yana cewa kullu shay'in min af'alik idza ittasalat bihi ru'yatuka fazalika dalilun ala annahu lam yuqbal. Duk ayyukanka idan dai har bayan ka aikata aikin ka ci gaba da ganin cewa na yi ma wani kaza, ai na aikata aiki kaza, ai na yi masallatai kaza, ai na yi kaza, to alaman Allah bai karɓa ba ne, shi yasa ka ci gaba da ganin ka aikata aikin. Duk aikin da ka ci gaba da ganin ka aikata aikin bayan ka aikata aikin, alama ne na Allah bai karɓa ba. Li'anna al-maqbula marfu'un mughayyabun anka, saboda shi aikin da Allah ya karɓa an riga an ɗaga aikin. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Aiki mai kyau da magana mai kyau, ibada mai kyau zuwa ga Allah yake tashi. Saboda haka idan aiki ya tashi ya tafi gurin Allah, ya faku ga barin ganinka. Amma in aka bar aikin ya zamo kana kallon aikin, to aikin naka ne, ba a karɓa aikin ba. Amma idan an karɓi aikin, to Allah zai ɗauke aikin, zai ɗaga aikin ne zuwa gare shi. Li annal maqbula marfu'un mughayyabun anka, ya riga ya faku gabarinka. Wa man qata'at anhu ru'yatuka fazalika dalilun ala alqabul. Duk abin da ka bar ganin ka aikata, ma'ana baka tuna cewa ka aikata kaza, to alama ne na Allah Ubangiji ya karɓi wannan aiki. To a wannan babin dai abubuwa suna da yawa, amma dai mutum duk abin da zai aikata ya aikata shi saboda Allah.